Muna gane wannan? Na'am. Sannan daga cikin tsari da Musulunci ya bayar da duk wanda yake so ya yi aure, namiji ko mata, akwai tsarurruka da shawarwarin da malamai suka bayar kamar guda uku. Na farko, akwai kyakkyawan zaɓi. Kyakkyawan zaɓi wa miji ko mata. Kyakkyawan zaɓi wa miji ko mata. Ita wannan namiji da shi wannan namiji da muke magana da wannan mata da muke magana, akwai abubuwan da ya kamata mu mai da hankali wajen wannan zaɓi. Haka ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya ce mana ana auren mace don abubuwa guda nawa? Guda nawa? Ina jin uku, ina jin huɗu. Guda nawa? Guda huɗu. Haka ne ko? Ya kamata ki sani ana auren mace don abubuwa guda, ya fara jera mana, ya ce ana auren mace don kyanta, ana auren mace don danginta, ana auren mace don dukiyanta, ya ce ana auren mace don iliminta. Sai ya ce ko fazafar bi zati din taribat yadaka. Haka ne? A auren ma'abociya addini, mutum zai kaman ya yi riba, irin riba, mutum zai samu riba. Ba ce ma'abociya ilimi ba, sai ce ma'abociya addini, saboda akwai bambanci tsakanin addini da ilimi. Mun ɗauki wannan, mun ɗauki wannan. So ashe a zaɓi ba kowai shirin mata kawai ake zuwa a ɗauke ta a matsayinta na mata ba, sai tana da addini. In tana da addini, akwai wa'annan qualities ɗin. Bari za mu zo mu ga wanne ne qualities ɗin. Wannan ita ce matan da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaib bima hafizallah. Wannan ita ce matar. Wannan ma'abociya addini ita ce fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaib bima hafizallah. Ita wannan salihan mata wanda ta tsayu, muna ga mai kiyayewa a ɓoye. A ɓoye, abin da ake nufi a ɓoye shine bima hafizallah, abin da Allah ya ce kar a yi ba za ta yi ba. Duk abin da ba za ta bi babanta ba, ba za ta tsaya don babanta na wurin ta yi ba, ba za ta tsaya don guardian ɗinta na yi shine za ta yi ba. In ba sa nan ta saba. Idan kina Bauchi ki yi, in ba kya Bauchi, in kina nan daban, in ki je kasuwan ƙauye ki daban, in ki ba irin wannan matar ba. Duk inda take ta san Allah yana nan, tana kuma kare hakkin Allah da bin sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ta'budullaha ka'annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Bautata wa Allah kamar kina ganin sa, idan ba kya ganin sa to shi yana, shine, shi ita ce wannan salihar matan. Wannan kenan salihar matan. Hijabinta ba za ta sa ba ne dan tana sa Bauchi, yan Bauchi na sa hijabi. Idan ta tafi kudu ta cire, in ta tafi Turai ta cire. Muna ganewa? Idan ta je nan ta yi abu daban, yara mun tura su makaranta su je su yi abu daban, in ta zo gida ta yi abu daban. Muna ganewa? Ta sa kaya a cikin jakanta, tana shan ƙwaya a wurin yan ƙwaya, ta dawo gida ta pretending. Ta gama zinace zinace a rayuwa, ta dawo gida ta je ta samu namiji ta ruɗe shi. Za a yi aurenta, a kai ta asibiti, a je a ɗinke ta, za ta zama 419. Ba irin wannan matan ba. Mun gane wannan? Shi yasa aka ce ma'abociya addini. Ma'abociya addini ita ce mai tsoron Allah da bin sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Idan Allah ya ce ayi, ayi. In ce Allah ya ce a bari, a bari. Sai aka ce namiji, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana idza atakum man tardawna dinahu wa khulquhu, ya ce fazawwijuhu, illa ya ce takun fitnatu fil ardi wa fasadin kabir. Idan ɗayan ku ya zo neman auren yarku da aure, farkon abin da ake bincika, sai ya ce ku binciki addininsa. Me ake bincika? Ya ce ku binciki addininsa. Mun zo turba ɗaya da mata da namiji. Eh, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da shawara aurawa ma'abociya addini. Baba, ina karatu. Ina karatu ne, ina karatu, zan kira ka. Muna ganewa? Zai ja cuta da fasadi a doron ƙasa. Eh, now shine wannan abin da ya kamata, me priority ki ke? Uwa, yanda za a aura, uba da yake ba da auren, guidance ɗinsa, wayannan waliyan, wakilan, me pride ɗinsu? Kuɗi, sarauta, pride, bobo mai wando yana talking, wanda ya iya ƙarya, wanda ya iya sata, wanda ya iya sara suka, wanda yake zagin iyayensa, wanda zai fito yi wa kowa rashin kunya, shine pride ɗinki? Shine pride ɗinki? Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya ma'shar shabab laman istada minkum alba'ata, ya ce falyatazawwaj. Ya ku taron samari, ga wanda ya samu iko a cikin ku ya aure. Ba kawai kara zube ake aure ba. Ba kara zube, saboda akwai qualities ɗin da dole ya kare.
Sai me? Sai Allah ya ce ko arjalu qawwamuna 'alan nisa. Sai ce me? Bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Maza suna sama da ka mata ne ba don komi ba fa, saboda wannan ƙarfin nema su zo su ciyar da iyali, ƙarfin da Allah ya ba sashin su sashin su, da sun zama protectors to their family. Idan kika aure dan ƙwaya, gaya min me zai yi banda bacci? Eh, kuna ji na? Ke yar gaye da kike ganin kanan an matsa miki a gida dole dole, ke uwa da kike matsa wa yarki dole ta yi aure, uba da yake matsa wa 'ya'yansa dole su yi aure, baya tunanin outcome din. Ga irin yaran muna da su a society yanzu. Wa'annan yaran su ne muka haifa yau a society. Mun wayi gari yau gashi arewa ga munan, kullum ina faɗa, in an zo zaɓe kullum sai a zo a ruɗe mu a arewa. Ga 'ya'ya rututu mara amfani muna da su. Duk in kina neman percentage ɗin mutane lodi, ana jiran ƙuri'an arewa, ana jiran ƙuri'an arewa. A zo a ruɗe mu da taliya da Lipton da Geisha da ₦1000, a ruɗe mu. Ga 'ya'yan mun haifa. Shi namijin zai yi auren, bai san yaya ake ƙarin auren ba. Ta gida bata wadatu ba, 'ya'yan ba su wadatu ba. Haka ne, ya kama hanya ribi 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 ya ƙaro. Yau da safe wata take gaya mun, ɗaki ne da shi, flat ne guda uku, ya tara ɗayan amaryan da aka aure ta a falo take kwana. Wa ya aike shi? Wa ya sa shi? Haka za a yi ciki, haka za a haifa si ta gararan ba anguwa. Ba irin auren ba kenan. Ke kuma uwa kina zaune kina cewa eh ayi, namijin da ba zai tsina na miki komai ba, an baki da shara a titi, an baki da tallan kosai, an baki da sayar da masara. Kullum kina faɗa kina fita da ke da namiji babu bambanci. Gaya min, ina zaki samu nutsuwa? Ina zaki na zumu? Kullum tunaninki an kore yara a makaranta, yana can yana zaune. Ki sai sabon zani ya sace ya siyar, TV ya balle ya siyar, komi in bai siyar ya shaye ba, ya siyar ya je kai ma wata. Wannan shine irin mijin da kike so ki zauna da shi? Shine mijin da kike so ƴaƴanki su zauna da shi? Tsakani da Allah mu yi wa kawunan mu fada. Wannan shine irin mijin da ki je ki aure ko ma waye? Wannan shine outcome ba ma tunani? Wannan yayi? Muna ganewa ko? Now, wannan irin aure da muke yi shi ya daɗe yana jawo mana tashin hankali. Haka ne? Now, a zaɓi ana zaɓa ne, wallahi ana zaɓa ne ta nutsuwa, ta ba wa Allah zaɓi, ta bincike. Mun gane wannan? Sannan inganci a tsakaninsu. Muna ganewa? Inganci a tsakaninsu, watan mate, saran mutum ne. Sara abin da ake nufi ko, look for your mate. Kar a je, ki gane level da kar a zo yana zama gori, ko a zama da yar ki baiwa, ko mijin dan kwaɗayi ya zama damuwa. Mun gane wannan? Look for your mate. Mate sara a aure yana da daɗi. Misali nake so in bamu yanzu. Misali, kina zaune, babanta yana da kuɗi kuɗi, idan ba addini ne da ita da tsoron Allah ba, an ba shi mota, an ba shi gida, ya san mahaifinta shine mai kuɗi, komi an masa ne. Ki gaya mini za ta yi ta mutunta shi? Magana ɗaya bi gori ba zai biyo baya ba? Ba gashi shine muke zubarwa ba. Yau kin zo kin zauna, magana ɗaya ta buɗe baki ta ce nan babana ya siya masa kaza, ta yi ta kuka. Ya bai isa ya aure ba. Duk ran da ya ce zai yi aure sai an masa gori ya fi dubu. Baban zai iya kiransa ya shar'anta masa sharɗoɗi. Me ya kai shi kwaɗayi? Ko ba ka bane? Iyayen za a zo ya zage ubanta, uba ne zai je ya ci bashi, in ya zo ya ciyo bashi ya biya da yarsa. Ba yi ba yi. Uba ne ya riga ya je an gama wulakanta shi, ya ɗauki yarsa ya bayar a je a yi zina da ta yana kallo. Ya fitar a fita da yar a lalata ta yana kallo, ba shi da baki saboda kwaɗayi irin nasa. Iyaye nawa ne mata yau suke sa wa 'ya'yansu implano, a ɗauke su a tafi gararan ba da su? Guda nawa ne? Sun fi a ƙirga. So ashe ke da kike concentrating akan biki, ashe an bar rina a gaba muna tafe. Sannan a na uku.